Shi sa wato mu daɗa nazari akan annabawan Allah. Wannan ba dan Allah ne shekararsa 70 da mutuwa. Haka Malam Ibn Kathir ya kawo a tafsirin Suratul Maryam alaihi salam. Malam Qurdabi shi ma haka ya kawo a wannan fasar. Malam Sawi haka ya kawo. Malam Suyudi haka ya kawo. Abdullahi dan Abbas cikin Tanwirul Miqbas shi ma haka ya kawo, bai saɓani ba. Dabinan ya radaddage shekararsa 70, mace ce ba annabiya ba ce, amma tana dafa shi sai ya me Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Kawai sai ta ji an ɗaga hannunta kaɗan, sai ta sake shi. Dabinan ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, kututture ne, sai Allah ya raya shi, ya ganye, ya ‘ya'ya, dabino bula bula, ba ma irin wannan dabinan namu ba, rabinsa ruwa, rabi dabino, rabi zuma. Yewo ƙasa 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 ƙasa. Allah ce fakuli, ki ci, wa sharabi, ki sha, wa ƙari ainan, idan ki yi miki sanyi, ki ji daɗi. Maryam alayhi salam wallahi sai ta tsinki guda ɗaya, tana gutsira, ta ji dabino, ta ji ruwa, ta ji zuma a jikin abu guda ɗaya. Da ta gama ci, tana gama ci, Allah ce fanadaha min tahtiha. Ai nadaha, wannan fa'un ɗin jona ta ake a tarihi. Da yake an ce tarihi yana haɗuwa da Ƙur'ani ne da maganan malamai. Shi sa wani gun zaka ji na faɗo wata kalma in ce Ƙur'ani ya faɗa, sai ka ji bata shigo ciki ba, an gane. Shi Ƙur'ani ya ce nadaha, a tarihi fanadaha min tahtiha, an gane ai. Dan ka san wani gun sai ana fito da shi, ka ce nan an ƙara ko an rage wani abu. Eh, to haka Alƙur'ani yake. Shi ko Ƙur'ani baya tafiya sai dole ka samu tarihin yadda zaka sarrafa shi. Kaga Allah ne ya ce muka yi kiranta, amma fa mai kiran Annabi Isa ne. Ice nadaha min tahtiha, muka yi kiranta ta ƙarƙashin rigar zananta, wato ta ƙasan farjinta ta ji kiran. Amma wanne yake kiran? Allah ne, amma mai kiran kuma ɗan ne, Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Tana buɗe rigar sai ta ga fuska fau, yaro bature kyakkyawa, girarsa zagar-zagar, idansa gadar-gadar, fari tasga kwalli, gashinsa tun daga nan haddun duniyar kafarsa, haƙoransa ras, ba ɗayan da bai fito ba. Sai ko isilmiyo yana bin jikinta har zuwa ƙwaurin ƙafarta, kawai sai ya faɗo ƙasa. Ta ga ba alaman mahaifar da za a zo a yanke mata, shi ba mahaifa a jikinsa, ba ruwa, ba mahaifa, ba faya, ba jini, kamas. Yana faɗowa sai ya miƙe tsaye da riga ta gashi sufi daga nan ɗinsa zuwa gwiwarsa nan a rufe, kamar dai mayafi ka ɗauka ka yafa, haka ta haife shi. Tana haihuwarsa abin ya bata mamaki, ta ga ɗan abu ɗugul a gabanta, ga ta babarsa, ya kalle ta, ta kalle shi, ta yi gaba nan sai ya bi ta can, ta koma can gida nan, ya ummi hammalani ana waladaki, babu ɗauke ni faɗanki ne. Ita abin ya bata ma a awa ɗaya fa aka yi wannan, awa ɗaya tak. Sai abin ya bata mamaki. Jibril ce ya Maryamu, ɗauki ɗanki, aya ne da ke da shi ga duniya gaba ɗaya. Tsoron da take ji da aka yi mata wannan kiran sai ta ji ya sassautu. Ta durƙusa ta rungumi ɗa, ta shafa kansa, i shafa kanta, ya murmushi, ta gan shi da haƙora. Abin ya bata mamaki. Jibril ice to ya Maryamu, karki magana da kowa, ki yi bakancan azumi, mai maganar wannan ɗan ne, duk abin da kika faɗa za a ce ƙarya kike yi. Maryam alayhi salam, Jibril ya ce kuma tafi cikin gari, ba daji zaki zauna ba. Wannan ɗana ta ɗauko da shi cikin mamaki, ta to da shi wajen mutanenta. To kamar inda aka sani, asalin mutane Yahudawa ne ba Nasara. Daga baya ne da ike su ahlul kitabi suna da ilimi, ilimin su wani irin ilimi ne ba irin namu ba. Su yanzu abin da za su yi su ƙago abu, mu ba za mu iya yi ba. Ai Annabi Adam da Hawa su biyu Allah ya sauke a duniya ko? To yanzu ga mu, mu baƙaƙe ne, Allah bai halicci baƙin mutum ba da farko. Kawai wa'ancan ya halitta da kun fa yakunu. To in ka bi tarihi, na sha faɗa, in ka bi tarihi za ka samu menene dalilin da ya sa baƙi ya faru a duniya. Baƙi a tarihi da muka karanta, akan zunubi ma ya faru shi baƙi. Baƙi ba Wannan baƙin da kake ganin ba isa muka fiye tsarfa da yawa, mu ce wannan, mu ce wannan. Allah Allah kuwa. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ƙetare da mutanensa. Akwai ‘'ya'yansa Hamu, Samu, Yafisu, Kan'ana. Kan'ana, Kan'ana wancan ya yarda ya koma ya mutu a ruwa. To Hamu ɗin, lokacin da Annabi Nuhu ya girma ya tsufa, shekararsa 1050. To annaba ba sa makancewa, in zai gani sai haka ya ɗaga girarsa, saboda ta zubo ta rufe mai ido gaba ɗaya. Sai da ya girma sai ya ce, kai, ina Hamu yake? Aka ce baya nan. Ice a kira Hamu, ɗansa kenan. Hamu ice na'am baba. Ice zo zan aike ka. Ice to baba, ina zuwa. Sai ya shagalta, sai ya tafiyarsa. Wannan tafiya da ya yi bai dagun Annabi Nuhu ba alaihi salatu wassalam. Ishagalta da wasu aikace-aikace, ya manta. Dare ije jima'i da matarsa, sai ta haifi ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Da aka haifi ‘ya'yan baƙaƙe wulik, ba a taɓa ganin baƙi ba a duniya sai akan wa'annan ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Da aka haife su, da ya dawo matarsa ta ce, ka ga na haifi ‘ya'ya. Iduba ya ce, a wayannan anya ‘ya'yana ne kuwa? ‘Ya'yanka ne man. Aka je a gaya Annabi Nuhu, sai ya ce ai laifinka ne, sadda ne kiranka ka saba min. Wannan saba min da kai ka je kai jima'i da matarka a daren shine zunufin jikinka ibarbar wa'annan ‘ya'yan naka. A zunufi shi ya fito a tarihi wannan magana da nake gaya muku. Wayannan guda biyun suna girma har suka zama 'yan matasa ka, mace da namiji. Annabi a shi Samu sai ce, Hamu sai ce shi wannan 'ya'ya ba nasa ba ne, sai gudu can yi tsallaka ƙoramar Nilu. Yaran nan suna girma suna girma, su zo kan Annabi Nuhu su zauna, sai ce ku yi haƙuri, babanku ne, laifi ya mun, saba mun da ya shine saban ya fito a jikin ku, yi haƙuri, haka za ku rayu. Ta ɗauro Allah ina so ya fidda zuri'a irin ku. Kenan magana ta ƙare. Ana nan ana nan ana nan, suka girma, suka ce to baba, ice ni ba ni ne babanku ba, babanku ɗana ne shine Hamu, amma yana can. Kai ina ya fi su? Ice gani. Ce ɗauki yaran nan ka yi tsallaken ƙoramin Nilu, ka je ka samu Hamu, ka ce mai inji ni ga 'ya'yansa nan. Da ya ga an to da su akan kurkuru irin kwale-kwalen nan, sai ya canja waje, sai aka yi su ƙarshe daji ne ba komai, suka sa rumfa guda biyu, nan ɗaya nan ɗaya, sai ake ce musu Sudani, baƙaƙe guda biyu. Sannan Sudan ba kowa, daji ne, suka yanka wa'yan yaran guda biyu, can bukka ɗaya nan bukka ɗaya. To a lokacin wa sai ya auri ƙanwa, ƙanwa ta auri wanta. Aka yi musu aure su biyun, suka ranka haihuwa baƙaƙe a nan, ana sa bukkuna bukkuna, sai ake ci mu Sudan baƙaƙe shikenan. To nan ne asal wannan garin, tun ba maka yake Sudan da kake ganin sa, tsohon gari ne, tun ruwan tufa na aka kafa Sudan. Ba ƙaramin gari ba ne, garin baƙaƙe ne, Laraba ne amma baƙaƙe ne gaba ɗayansu. To ta ina aka samu? Ta nan ne. To ta inda ake samu, ko da yake ka a faɗa wannan hanyar, da ka ji yanda har kai Bahaushe ka zo ka zama Bahaushe. Eh, to haka ne ai. Ka san tarihin aka bi daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wannan. Yanzu mu ɗin nan muna so mu kago yare za mu iya. To amma yin ne ba za mu iya yi ba kai tsaye. Yanzu muna so mu kago yare, sai mu ware wani waje a daji kawai, sai mu gina katon gida. In muka yi gidan, sai mu sami 'ya'yanmu mata da maza, ana haihuwar ɗa sai aka yi can, ba za ke uwa kake magana ba, wanda zai shiga sai uwar mai shayar da yaran. A tara kamar yara 20, mata 10, maza 10, kada a yi musu magana, sai dai a ba su mama a fita ya ƙyale su. Kaza kar te kuka, akuya, raƙumi, doki, jaki kasi kuka, mota kar te ƙara, ka a ji wani ham, komai a tsare shi su kaɗai, ba wata hayaniya ko ta ƙwaya zarra. To kaga idan aka yi wannan, yaran nan suna rarrafe, ba za a taɓa su ba, da an je abinci ne ya ajiye sai a kauce a ƙyale su. To su za su ƙago yare wa'annan yaran, duk duniya ba mai ji, su su kaɗai. Kaga ta wannan hanyar taka ake ƙago yare. To kaga mu ba za mu iya ba. Su ko Yahuda Ahlul kitabi sai su tayi su tayi su tayi, sai ga sun fitar da yaren da ba a ji sai wa'annan ne kawai. To.